Wannan lamari ya faru ne a ƙasar Koriya ta Kudu da ke kudancin yankin Asiya. Ƙasar dai ta amince da wata sabuwar doka da za ta kawo ƙarshen kisa da saida naman karnuka nan da shekarar 2027. Dokar za ta kawo ƙarshen daɗaɗɗiyar al'adar cin naman kare. A ƙarƙashin dokar, za a haramta yankawa da sayar da naman karnuka da rarrabawa. A cewar dokar, za a hana yanka karnuka don cin naman su, haka kuma raba naman da sayar da shi. Waɗanda aka samu da laifin hakan na iya fuskantar zaman gidan yari. Masu sana'ar sayar da naman karen na iya fuskantar hukuncin shekaru 3 a gidan yari, yayin da waɗanda ke kiwon karnukan don cin naman su ka iya shafe shekaru 2 a gidan yari. Sai dai cin naman karen a karan kansa ba zai zama laifi ba. Sabuwar dokar za ta fara aiki ne nan da shekaru 3, inda aka baiwa manoma da masu gidajen abinci da ke sana'ar dama ta sake sabuwar sana'a za su miƙa ƙudurinsu na sauya sana'a ga mahukunta a ƙananan hukumominsu. Gwamnati ta yi alkawarin tallafawa masu kiwo da mahauta da kuma masu gidajen abinci da ke sana'ar naman kare da aka tilasta wa rufe kasuwancinsu, amma kuma ba ƙayyade diyar da za a biya su ba. A cewar alƙalman gwamnati, akwai kusan gidajen abinci 1,600 da ke sana'ar sai da naman kare a Koriya ta Kudu da kuma gonakin kiwon kare sama da 1,550 a shekarar 2023. Tsofaffi a Koriya ta Kudu sun ɗauki naman kare a matsayin abinci mai matuƙar muhimmanci, amma matasan ƙasar ba su cika damuwa da shi ba. Wannan shine an ƙi cin biri an ci dila. Hausawa na cewa can ga gada wai kare ya ji kiran farauta. Yusuf Umar Aliyu Gwammaja, Taskar Martaba, daga Kano, Najeriya.